Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kamar dai yadda kuka sani, sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad, ɗaya daga cikin ma'aikatan Annur Islamic Medicine and Herbal.
Ina ƙara amfani da wannan dama wajen ƙara tunatar da al'ummar birnin Tawa da kewaye. A wancan zuwan da muka yi, an samu matsala na kufir na rashin wutar lantarki, saboda haka kayayyakinmu na aiki ba mu samu damar aiki da su ba. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu sake zagayowa a karo na biyu insha Allahu. Za mu sake kawo ziyara cikin birnin Tawa. Za mu yi aiki ranar 5 ga watan 12, wato zai kama ranar JD kenan. Za mu yi aiki na tsawon kwana 7. Saboda haka waɗanda aka fara yi wa aiki akan matsala na karantar al'aura suna iya dawowa domin ci gaba da yi musu aikinsu in Allah ya yarda, ko kuma waɗanda al'aurarsu ta mutu su ma suna iya ziyartar mu domin a yi musu aiki akan wannan matsala. Ko masu fama da matsala na tension za su iya zuwa a yi musu aiki in Allah ya yarda, jikinsu ya dawo aiki. Za mu yi wannan aiki ne a ofishinmu da ke nan kan titin likitar Dello kusa da gidan Bala. Za mu yi wannan aiki na tsawon sati ɗaya in Allah ya yarda, kamar da muka yi alkawari. Da wannan nake kira ga masu matsala irin ta rauni ta mazantaka ko kuma matsala na hawan jini wanda ya shanye musu gefe guda. Za mu yi wa mutum aiki na tsawon kwana 3, insha Allahu jikin mutum zai dawo aiki. Ga masu matsala na iska, muna tare da ma'aikatan da suke aiki akan abin da ya shafi iska ko sihiri. Insha Allahu a waɗannan kwanaki da za mu yi, za mu raba mutane da dama da cututtukan da ke damunsu cikin ikon Allah.
Sai kuma garin Tasawa, inda za mu fara ba da magani daga ranar 15 ga watan 12 zuwa 19 ga watan 12.
Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 a cikin birnin Tesawa. Saboda haka al'ummar Tesawa da kewaye, muna gayyatar ku zuwa taro na ba da magani da cibiyar Annur za ta gudanar a cikin garinku.
Wannan babbar dama ce ga al'ummar Tawa da kuma Tesawa. Ku yi ƙoƙari domin halartar wannan babban taro na ba da magunguna da za a yi.
Wannan babbar dama ce wanda ba a kowane lokaci ake samunta ba, saboda haka ina gayyatar al'ummar birnin Tesawa domin halartar wannan taro na ba da magani da za mu yi.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi to kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaitaro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Lafiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Daga nan ƙanshin yake ba. Kai haƙuri, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin turaren yake ba. Nan ƙanshin yake. Mu je ciki.
Tabbas sarauta za ta ƙara armashi idan har aka haɗa da turaren kamfanin Almas.
Ƙanshin turaren kamfanin Almas yakan iya janyo hankalin kwastoma.
Ƙanshin kamfanin turaren Almas na yi nasara.
Almas, duniyar ƙanshi. Almas, Altara su ne na ɗaya.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Safiya.
Allah ya taimake ki.
Gobe Bello da Bintu za su tafi daɓe. Za su je su yi rayuwa. Babu takura, babu kuma wanda ya takura musu. Wai wanda nake so fiye da kowa ya zama mallakin wata. Safiya, ta yaya baƙin ciki ba zai kashe ni ba? Duk lokacin da na tuna abin da Bello da Bintu suka min, zuciyata zafi take.
Ranki ya daɗe. Wai har yanzu kina son shi?
Da ba na son shi ai ba zan damu da shi ba, Safiya. Shikenan fa Bintu ta samu nasara a kaina. Kuɗi, mulkin, kyan, sarautar, tunƙahon, duka bai amfana ni da komai ba.
Allah ya yayyafin salama da nutsuwa a zuciyarki, ranki ya daɗe. Allah ya huci wannan zuciyar da ta rayu cikin farin ciki tun lokacin da mahaliccinmu ya halicce ta.
Wallahi Safiya, ban san baƙin ciki ba sai da Bintu ta shigo cikin rayuwata. Da a ce Bintu ba ta zo ba, da tuni muna tare da Yarima a matsayin ma'aurata. A matsayinsa na Yarima, har ya karɓi sarauta ya mulki ƙasar kamar yadda mahaifina ya mulka. Har ƙarshen rayuwarmu.
‘Ya'yanku su gada na har abada yadda za ku shiga lissafin waɗanda za su yi mulki a ƙasar nan na gusa. Abin mamaki a ce son Bintu ya rufe wa Yarima ido yadda ya kasa hango abubuwan nan. Allah ya taimake ki.
Safiya.
Ranki ya daɗe.
Ba zan taɓa barin Yarima da Bintu su yi rayuwa haka kawai ba. Ba ki da wani adaɓe wanda zai raɓi Bello domin mu dinga sanin wasu abubuwa?
Ranki ya daɗe, ba ni da kowa, mace ko namiji.
Sai dai idan za mu tura daga cikin mutanen da za su tafi da Yarima.
Safiya kenan. Babu wanda zai yarda da abin da muke so a yaran Yarima. Saboda ni kaina na yarda da amintakarsu. Babu wanda zai karɓi wannan ƙudurin.
Akwai Baraya, ranki ya daɗe. Saboda a kwanakin nan na ga a koda yaushe yana tare da Yarima Bello. Yanzu ma haka da zan shigo, na ga ya fito daga ɓangarensa. Allah ya taimake ki, ina ganin kamar shi zai yi ko?
Anya Safiya ko Baraya zai yarda ya bi su?
Za mu gwada shi. Baraya, ka same ni a lambun ƙofar kudu.
A, kamar ya na same ki a lambun ƙofar kudu, nan da kika ganni, ai wani aikin nake yi Safiya, kuma ba abin da zai ɗauke ni akan wannan aikin da nake yi.
Ka zo, ba za ka wuce minti 5 ba za ka koma.
Minti 5? Ai ina so in tabbatar miki in dai ba kiran mai martaba sarki ba ne da yafi kowane kira muhimmanci, to ba abin da zai sa na bar nan wannan aikin da nake na tafi wani wuri.
Baraya, ka zo ka same ni a lambun ƙofar kudu. Za ka koma da kuɗi har naira miliyan 1.
Na zo lambun ƙofar kudu na same ki, zan koma da kuɗi naira miliyan 1.
Allah ya taimake ki.
Na ce miki ba zai zo ba.
Zai zo insha Allahu, ranki ya daɗe. Saboda jarrabawar kuɗi ba kowa yake iya cinyewa ba.
Amma nawa kika kira masa?
Allah ya taimake ki, miliyan 1.
An samu kuskure daga wajenki. Ai kamata yayi ki kira masa miliyan 5.
Allah ya taimake ki, Baraya matsiyaci ne. Idan har na ce masa miliyan 5, zai zaci wasa nake masa. Kin ga ko jarrabawar kuɗi ana yi wa mutum ne daidai da matsayinsa.
Kin fi ni gaskiya.
Allah ya ƙara miki nasara.
Ranki ya daɗe. Allah ya taimake ki. Ai ban san kiran naki ba ne. Ranki ya daɗe.
Baraya, ni na sa a kirawo ka.
Safiya, ai sai ki gaya min kiran na gimbiya ne. Da sai na riga ki ƙarasowa nan wurin.
Allah ya taimake ki.
Allah ya taimake ki.
Ba komai Baraya. Gyara zamanka. Baraya.
Ranki ya daɗe.
Ina so ka min wani aiki ne, amma da amincewarka. Idan ka amince, akwai kyauta ta musamman da zan maka. Idan kuma aikin ya tafi daidai, shi ma akwai kyauta lokaci zuwa lokaci.
Allah ya taimake ki. Aiki kowane iri ne, ki sa ni zan miki shi cikin gaggawa. Ai ni sa aiki daga gare ki ba ƙaramin karramawa ba ne a gare ni.
Ba kisa ba ne, ba kuma raunata kowa za a yi ba. Aiki ne kawai za ka min da fatar bakinka. Ka zuba ido, ka kasa kunne.
Ranki ya daɗe. Kuma kin ga idanuna da kunnena da bakina lafiya ƙalau suke. Kuma ina ji daga nisan zango. Don haka na iya isar da saƙo ba tare da na kusa da ni ya ji ni ba ma.
Idan har kana kawo mana labari mai daɗi ko akasin haka, miliyan 5 ce.
To.
Baraya.
Allah ya taimake ki.
Allah ya ji kan Sarki Salmanu, ɗan Abdullahi, jikan Hashimu.
Amin. Ina so ka sa min ido akan Bintu da Bello. Duk abin da suke ciki na farin ciki ko akasin haka. Duk abin da yake faruwa tsakaninsu ina so ka dinga kira na kana gaya mu.
To.
Ba za ka iya ba ko?
A ranki daɗe, ba wai ba zan iya ba ne. Amma dai gobe ko jibi kina da masaniyan cewa za su koma daɗe.
Bara, ai wannan bai dame ni ba, za ka iya bin su. Ta hanyar da za ka bi ka bi su, za ka iya yi. Saboda ina da tabbacin Bello ya amince da kai. Kaga, kai ka san hanyar da za ka bi domin ka bi su. Kawai dai abin da na sani, idan har ka amince da wannan buƙatar, to tabbas kana da kyautar miliyan 3 a yanzu haka. Dama Safiya ta maka ya albishir da miliyan 1 na iso ko? To kaga kuwa za ka fita da miliyan 4 daga nan gurin. Gyangyan.
Godiya nake, Allah ya taimake ki. Ina tabbatar miki wannan aikin ni zan yi shi.
Safiya.
Allah ya taimake ki.
A bawa Baraya miliyan 4 cikin sirri kuma yau ɗin nan.
An gama, ranki ya daɗe. Baraya, kar ka yi kuskuren cin amanar mu ko kuma ka yaudare mu. Idan kwa kai hakan.
Kina ji? Ai ba sai kin gargaɗe shi ba. Kai da kanka ya kamata ka gargaɗi kanka da kanka.
Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe. Ai ina tabbatar miki, wane ni? Wane ni ne miki butulci? Wane ni kuma na ci amanar ku? Wane ni? Ni ne muku butulci? Ga ƙofar arziki an buɗe min ita a arha. Na zo ne muku butulci? Ai ranki ya daɗe, ina tare da ku.
Bintu kenan.
Ranka ya daɗe.
Bintu ta Hakimi Bello.
Allah ya taimake ka.
Ga wannan. Kada ki ce min ba kya son ƙanshinsa shi ma.
Wallahi ba na so, ka ajiye sai an jima.
Dama wannan ba naki ba ne. Saƙo ne nake so ki miƙa wa Sarki Idrisu ɗan Abdullahi na biyu.
Wallahi ranka ya daɗe kana da zolaya da yawa. Abin da gaibu ne ba zahiri ba.
Gaibu? Bintu, ɗan nawa ne gaibu? A gaskiya wannan maganar da kika yi ta taɓa min zuciya.
Au, haba. To Allah ya huci zuciyan Yarima. Allah ya huci zuciyanka, Allah ya baka haƙuri. Insha Allahu ba zan sake ba. Kash! Na je na motsi.
A'a. Ya fara juyawa? A wata 2 ɗan da ke ciki ya fara juyawa? Ni da na san cewa ɗa yana fara motsi ne a ciki a wata 4? Gaskiya wannan ɗan nawa jarumi ne.
Wai kai dama yadda kai?
Ya ba zan yadda ba, Bintu ce fa ta faɗa. Bintu.
Na'am ranka ya daɗe.
Insha Allahu ina so ki haifi wannan cikin naki a ƙasa mai tsarki, ma'ana Saudiya. Idan kika haihu, za mu ɗauki yaron mu je Ka'aba tare da shi, mu yi ɗawafi tare da shi, sa'an nan mu je mu yi sa'ayi. Idan muka yi sa'ayi mu je mu sha ruwan Zamzam, sa'an nan shi kuma mu ba shi ruwan dabino, sannan mu yi masa huɗuba.
Ranka ya daɗe kenan. Kana da gaggawa. Cikin nan fa kwata-kwata watan shi 2 ne.
Bintu kenan. Bintu, ni fa ba ciki nake gani ba, ɗa nake gani. Yanzu haka ina siffanta shi a cikin zuciyata. Gashi nan ina kallon shi, gashi nan ya fara rarrafe, gashi nan ya fara gudu, gashi nan ya taho da gudu ya rungume ni yana baba, Gashi nan akan doki. Gashi nan a zaune akan karagar mulki. Ko babu komai, wata rana zai zama hakimin Daɓe. Insha Allahu kafin lokacin, garin Daɓe ya zama babban gari. Ina so ya zama adali ko dai a nan Daɓe ko kuma a can Busa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamararsa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihi ne ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in ga na nawa ne.
Ok to.
Ranka ya daɗe, don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ci da buguzun. Har ma na gano wacce ta min ƙaryar. Idan ta fito daga maɓoyar nata, ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙon ki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsin abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356 kusa da Custom Barracks a Haji Camp a birnin Kano.
‘Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki, ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ya kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce, taku ce.
Safiya, kika ce mun Bintu na da juna biyu?
Ranki ya daɗe, wannan shine labari na farko da Baraya ya kawo. Allah ya taimake ki, a cewar sama ana maganar auren Abdulmajid da Halima 'yar uwar Bintu. Dan a cewar sama ya ce an tsaida.
Dan Allah tsaya, dan Allah dakata. Ya kin kawo min magana da mafi muni a cikin rayuwata? Kina min wani maganan banzan wani mai maji daɗi da wata banziya. Ina ruwana da auren su?
Allah ya huci zuciyanki. Fara mai fanar aniya. Allah ya huci zuciyanki, ranki ya daɗe.
Safiya, wannan labarin mai ɗaci ne. Ba shi da daɗin ji. Da ni da mai martaba har Ma'azzam har mama babu wanda zai ji daɗin wannan labarin. Kuma ba zai faru ba.
Ranki ya daɗe. Da so samu ne wannan labarin ya zama sirri. Saboda muddin ba wai Yarima Bello ba ne ya fito da kansa ya faɗa. In dai aka ji zancen nan ya fito daga wannan ɓangaren, to za a fara zargin ɗan sirrinmu.
Menene riba ta idan na faɗa na ce Bintu na da ciki? Ba zan faɗa ba sai na gama abin da zan yi. Amma wallahi Bintu ba za ta taɓa haifa wa Bello ɗa ba in dai ina numfashi.
Insha Allah.
Kyauta! Kyauta! Kai, ku shiga ciki, ku shiga ciki. Kyauta! Kyauta! Gwamma!
A'a. Lafiya?
Ina ba lafiya?
Wa ya taɓa min kai? Me ya same ka haka na ga ka shigo a birkice a razane?
To an yi za ma a zabura kika gani. Ai da tuni hawan jini ya kama ni, an kawo ni asibiti.
Baba, lafiya kuwa?
Ai yarinyar nan ta kashe mu. Kyauta ta kashe mu, ta tarwatsa komai. Ta zama munafuka. Ido na idanta abin ba zai kyau ba. Ina take?
Tana ɗaki.
Au, tana ji na ta yi shiru.
Tana ji.
Iya shege ne kenan. To wallahi yau zamanta ya ƙare a gidan nan. Yau a gidan ɗantani mai dusa za ta kwana. Billahi lazi, bari in je in same ta. A zalima munafuka mara mutunci. Ina kike ne? Dai!
Kyauta, kyauta, kyauta. Allah ya tsine miki. Allah ya tsine miki. Allah ya yi ta tsakanina da ki.
Wai ni menene kake
Allah ya yi ta tsakanina da ki. Au baki ma san abin da kika yi ba. Munafuka, annamimiya. Ba ke kika je kika gaya wa mai ɗakin gabas cewa ya ta Badariya Yarima ya fara sansanarta ba? Ko ba ke kika faɗa ba?
Ni fa ban san komai ba.
Kika ce kuma Yarima Ma'azan ya rikice akan Badariya. Ya ɗimauce har ma yana cewa in ba ita ba sai rijiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa kalimni khairu minha. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Munafika.
Ke tabi can, tabi can, tabi can gwamma. Allah wadaran naka ya lalace. Da hannunki kika daba kanki wuka, ba ke kika gaya mata komai ba. Kin ɗauka ƙaunar ku take yi? Kin ɗauka ƙaunar ku take yi? To komai ya lalace, komai ya tarwatse. Mai ɗakin gabas ta kirawo Yarima Ma'az. Ta gaya masa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta tarwatsa komai saboda labarin ya same ta ne a lokacin da ciwon da Bello ya dasa musu bai gama warkewa daga zuciyarsu ba. Ta kashe mu!
Amma kin cuce mu Kyauta. Kin cuce mu, kin lalata komai. Allah ya isa tsakaninmu da ke.
Ya haƙuri. Ba Allah ya isa za ku ba zama maganin munafiki.
Na ce kar ku kashe ta. Idan kuka kashe ta a nan, hukuma ba za ta ban mu ba. Ɗauki asara biyu za ki sa in yi? Ke 3-0 ma kike so ki min. Ba gwamma ba plasma ba aure.
Sai ai yaya.
Ranki ya daɗe, ai za mu iya tura mutane daɓe saboda babu wasu jami'an tsaro a tare da su. Ko kuma mu tura matasa majiya ƙarfi yadda za su iya shiga har gidanta su ɗauko ta.
Safiya.
Ranki ya daɗe. Wallahi ko da a ce kashe Bintu aka yi, ba a rama abin da ta yi wa mutane ba.
Na sha gaya miki. Duk abin da za a yi ko maƙiyina ne ba na son a yi maganar kisa. Kin fa san hukuncin kisa a musulunci wuta ne direct.
Haka ne.
Duk wulaƙancin da za a yi a yi, amma dan Allah a daina maganar kisa. Ni kam Safiya, ya labarin wancan shashashan kaka?
Kaka ai rayuwa ta zama abin da ta zama. A yadda na ji ma kotu ta ƙwace dukiyar ubansa. Yanzu haka suna cikin wahala, ko wajen kwana ba su da shi.
Ke Safiya, ya aka kika ji wannan labarin?
To ai ranki ya daɗe. A baya na ɗan kamu da son shi ne. Shi yasa na ɗan bibiya al'amurorinsa. Amma tun da na ji sun talauce, sai na kama gabana.
Yanzu dai kina so ki ce zai karɓi tayin aikin nan ko ba don ɗaukan fansa ba ko don kuɗi yanzu?
Zai yi mana ranki ya daɗe. Za mu kira shi mu jarraba shi.
Ku ƙyale ta, ku bar ta kurin ta tafi gidan ɗantani mai dusa. A je can a ringa cin tuwon gero, miyar kuka, ba magi, ba nama.
Ai munafurci yayi rana.
A je can a haushar da tsakar gida. A je a yi kashi, duk kudaje suna binki. Ba ke ba wota sussan kin ci taliyar ƙarshe.
Tafida, na san kana so na kuma zan dawo. Kuma wallahi sai na tona duk abubuwan da kake gaya ma.
Ke rufe man baki, ai ban gama ba. Rufe man baki sai na yi miki wankin babban bargo. Idan ruwa ya yi ki taka caɓi yan nan. Ba ke ba yan talok. Wallahi na sake ki. Na sake ki Kyauta.
Me kake jira Tafida? Ai saki uku ya kamata ka ma munafuka wulakantacciya.
Ke ɗayan ma ya isa, ai ba za ta dawo ba har abada.
Ce mun yayi, daman can haƙurin zama yake yi da ke, ba abin da kike tare masa.
Kai, Kyauta ki ji tsoron Allah. Yanzu ni ne miki wallahi ƙarya take yi.
Haba baby, tun muna yara fa. Ni ne fa my love ɗinki. Wallahi sharri ne kurin so take ai mutuwar kasko. Ita ta tafi, ni ta raba mu yan mata shiga uku.
Ba wani baby, ba wani baby, bebe, bebe, wani baby.
Sorry, sorry. Sorry dan Allah. Don't worry, be happy. Problem is settling. Don't worry, be happy. Dan Allah, gaya mata. Kai kulli mayin ɗinta. Wallahi ƙarya take min, so take ai mutuwar kasko.
Kuma dan Allah ku daina maganganun nan. Mu san yadda za mu yi mu shawo lamarin nan saboda ni wallahi ina son Yarima Mu'azzam.
Kar ki damu. Insha Allahu sai kin aure shi. Sai dai in na mutu.
Amma fa ina ganin lamarin nan zai yi wahala, amma tun da aka sa Allah an gama. Yarinyar nan ta ɓata komai.
Wani ta ɓata komai bayan ka zauna ka gama zage ni da ita? Ka gama zage ni da ita.
Dan Allah ki yi Yi haƙuri dan Allah, da faɗan nan ya tsaya iya rana kai ya kai mu dare ana yi. Dan zan wulaƙanta.
Nawa aka yi ma gidan kuɗi ne, kuma nawa ne farashin ƙarshe da aka yi?
To, wanda suka yi tayin ƙarshe dai sun yi taya gidaje a miliyan 50 50. Ya tashi miliyan 100 kenan. Amma kotu bata sallamar ba. Sakamakon an yi valuing gida na farko 70 miliyan, na biyu kuma 60 miliyan. Shi ne wani.
Tabbas haka aka yi wa gidajen kuɗi.
To, mun saya.
Good. Alhaji, kaga yanzu mun samu damar da zamu rage nauyi da yawa.
Wane nauyi kuma? Wa za ka rage wa nauyi?
Wannan kuɗin da ka karɓa rance shi za mu je mu biya.
Wa za ka kaiwa?
Kamfanin Universal Loans.
To Universal Loans dudu ba miliyan 33 na karɓa ba? Sai ya aka shi kenan kuma za a kwashe wannan kuɗi a ba su. Sanusi, kai miki magana da Allah da Annabi.
Haba Alhaji, sai ka ce baka san tsarin karɓan kuɗi ba? Abun nan fa a rubuce ka san shi. Rashin biyan da baka yi ba kuna ta kurun ɓoye da su. Yau kai ne can, gobe kai ne can. Shi yasa har kuɗin ruwa ya ƙaru naira miliyan 70.
Kuɗin ruwa?
Eh.
Inna lillahi wa kai, amma Allah ya tsine ma waɗannan mutanen. Wallahi azzalumai ne. Allah ya tsine wa azzalumi ko ina yake.
Haba yaya. Kai fa ka zalunci kanka da kanka. Ka san cewa Allah ya hana ba da kuɗin ruwa, ko ka ci ko ka bayar riba babu kyau. Masifar da ake ta gujewa mutane kenan, amma sun ƙi yadda. Duk wanda ya mutu cikin arziki irin wannan, wallahi ranar gobe ba zai huta ba. Ka ji na gaya maka.
Ai ba wannan ba ne, ba wannan ba ne kadai. Akwai kamfanin da ya karɓi kuɗin su kimanin dala 300,000, wadda tun dala tana 140, wadda da kuɗin na nan a yanzu in za mu biya zai kai miliyan 500 za mu biya.
Subhanallah.
Na mutu. Sanusi, na mutu wallahi tallahi.
Yaya, ka yi haƙuri.
Wallahi na mutu kawai shikenan.
Yaya, ka yi shiru mana kuma.
Kai kai.
Ka gode Allah ma kana da abin da za a sayar a biya bashin nan.
Kaga illan cin riba kenan. Ka gani ina zakka, ina sadaka, ina taimaka ƴan uwana. Ina zaune lafiya da kowa.
Gaskiya ne zakka.
Wannan fa ba ƙaramin sauke nauyi kake ba, ban gaya ma gaskiya.
Zakka ni ka gama ni wallahi ni ban yi ta ba. Kuma duk ku ne da ba ku gaya min in yi ta. Ai in lokacin zakka yi da dukiya ya kamata ka zo ka ce ko ba zan ba ku ba. In ba da zakka.
Ah, barista, mu za mu tafi. Ga ka ga lauya. Duk abin da ya kama a yi a siyar a biya ba su kan nan. Sannan ina so ka zo mana da komai a rubuce, mu za mu tafi.
Shikenan.
Eh, zo mu.
Da Allah ku ne dalalan nan?
Eh, Alhaji, mu ne.
Don Allah. Na roƙon arzikin ku saka ni a cikin ku ko la'ada ce ni ma in ci.
Yaya, wace irin la'ada kuma?
To in kasa neman na kaina kuma an jima a ce mun ci ma zaune.
Tona kanka asiri ne wannan.
To neman Neman na kai ne.
tona mana asiri kake. Dan Allah dan Annabi ka zo mu tafi. Haba da Allah, wannan wani irin abu ne?
Dan Allah ya zo ka zo baban lamba wai ka.
Dan Allah dan Dan Allah ka zo mu je.
Zo kai dan bakin nan, zo ka ban lamba wai ka da Allah. Zo da Allah sai in je inda kuke. Yanzu shikenan Sanusi, irin tsanar da ne wa talaka. Yanzu shikenan ni ma na koma ɗaya daga cikin su.
Yaya, ka gode wa Allah. Tunda dai muna tare da kai. In Allah da barakarsa ci barakarsa sha ba.
Tabbi. Kai cona. Kai cona Sanusi. Na zaci ni ke tsara wa kaina rayuwata da kaina. Ashe Allah shi ke tsara min rayuwar. Yanzu kaga yau ga inda abin ya kawo ni.
To ai nan ɗin ma da ya kawo ka soyayya ce. Inda ya so sai ya karɓi ranka tun kafin ka biya mutane bashi. Kuma barka ji in gaya maka. A lahira fa da abu biyu ake biyan bashi tunda babu kuɗi a can.
Da me da me?
Daga zanubanka sai lada.
Za a dinga ɗaukar ladanka ne ana ba wanda ka zalunta. Idan ladan naka ya ƙare, to za a dinga kwaso zunubinsa ana ɗora maka. Ka san shi Allah baya yafewa hakkin wani da ka zalunta. Amma in kai da shi ne ka saba masa, to zai iya yafe maka, domin Allah gafurur rahimun ne.
Allah, Allah, na gode maka. Amma bayan tiya akwai wata sace domin abubuwan da yawa. Wallahi tallahi baya ga wannan abubuwan ma da na yi. Ina tabbatar maka kaga dai na yi zalunci, na yi wulaƙanci, na tijara da iri-iri na yi ta.
Wannan ai tsakaninka da Allah ne kuma zai iya yafe maka.
Ya Alhaji Sanusi.
Ina jin ka.
Kana da lambar dillalan da Allah?
Wai dan Allah da Annabi dillalin na me zai mani?
In kana da lambar ni dan Allah ka bani.
Yanzu dai mu je gida dai tukunna kawai.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hotona nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah baby.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman. Hodar Nuru Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nuru Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Abba, ka yin wani abu mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application din ne yake min haka ba.
Ba kai ma sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Sub akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Sub ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Sub.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Sub kenan.
To, masu tuban muzuru, ne har da toshe hanci. Ni fa ɗakin nan ma dan kai nake fesa wani abu. Saboda wallahi ba zan iya zama da kai ba kaka, saboda ɗakin gaba ɗaya warin sholisho da wiwi yake. Kuma idan na zo ina fesawa ka dinga tattoshe hanci. Kuma dan kai nake fesawa ɗakin ya ɗan rage warin wiwi da sholisho.
Sholisho fa ko a ghetto masu shan sholisho ƙazamai. Ko a lokacin da nake shan wiwon, wacce nake sha mai tsada ce. Kana gurin da nake ma ba ka taɓa jin warinta. Ban san yacce ake jin warin wiwi a jikin mutum ba. Bare a yanzu kuma da ba abin da nake sha.
Ka daina? Cap, kaka kenan. To ai ko ka daina ba ta taɓa daina bin jinin jikinka ita. Ba sa taɓa daina gudu a jinin jikinka.
Nura.
Kaka.
Na ga kamar baka fahimci ya rayuwa take ba. Ya kamata ka gane abubuwan da kake min sun yi yawa, sun fara wuce hankali. Ina ɗaukar ka yarinta ce ta sa kake haka. Ya kamata by now a ce ka fahimta. Ba da ban kawu ne ya sa ni in zauna a ɗakin nan ba.
Kawu?
Da gwara in kwana a gefen titi da in zo yaro mai ƙananan shekaru irin ka ya riƙa gaya min irin waɗannan abubuwa.
Kawu fa ka ce? Wai yau kawunka ya zama? Kaka kenan duniya. Mutumin da ka zo ya yi alwala da asuba zai tafi sallar asuba, ka zo kai da 'ya'yan iska kuka ɗauke shi. Wai kaka baka san boot ɗin motarka ba ne? Ɗan ƙaramin boot ne boot ɗin motarka, amma haka kuka zirma tsohon nan a ciki. Kuka tafi kuka je kuka dinga gana mar azaba, ba kalar wacce azabar da baka mar ba kaka. Wai yau kai ne kawu. Kaka kenan.
Nura.
Kaka.
Za ka iya cewa komai. Saboda daga lokacin da zama ya haɗa mu, ba abin da baka yi min ba. Ka watsa ruwa, ka dake ni a ƙirji, ka ture ni. You know, inda aikin tuba, kai ka sani. Ba wani ɗa za ka haifa, ko wane ne kai kuwa, za ka iya min haka. Tunda har kaga ka yi min, zuwa yanzu ban yi komai ba, ban ɗau wani mataki ba, ban yi maka komai ba. Ya kamata a ce ka gane da gaske nake, na tuba. Ba kuma dan ina neman yardar ka ba ko ta waninka. Ina so ne kawai in sami yardar Ubangiji. Ya kamata ka taimake ni wajen gyara ɓarnar da na yi a baya.
Ni ba wallahi ko duk wasu jawabai da za ka yi, kai sama da muryarka, kai ƙasa, ka rage ta, kai waye, kai kalar tausayi, wallahi kaka ba zan taɓa yarda da kai ba. Dan ni na san halinka, wallahi wannan abun daga zarar ka ɗan ji wasu canji, wallahi kai rashin mutunci wa mutane. Wallahi ba zan taɓa yarda da kai ba kaka, har abada. Ni Allah ya kiyaye. Kaka kenan.
Sunana Abubakar Sani, ni ne Mabuɗin Gusa.
Kuma ƙani nake ga mahaifinsa, shi hakimin Daɓe na yanzu. Wannan ƙanina ne, sunan shi Alhaji Lawan. Shi kuma wannan ɗan uwana ne, sunan shi Malam Shaibu.
Barkanku da zuwa. Ni kuma sunana Malam Salihu, ni ne mai gidan. Sannan ga aminai na guda biyu, Alhaji Lawan da kuma Malam Hamza.
To kamar da yadda kuka sani, wannan zuwa ne na musamman akan maganan baikon 'ya'yanmu, wato Abdulrazak da Halima.
Mun ji, kuma muna muku maraba da zuwa. Ni kuma ni ne a mazaunin mahaifin Halima. Duk da dai ba ni na haife ta ba, amma kuma mahaifiyarta nake aure. Saboda haka komai yara ta yi a wuyana.
Halima kenan, ana ta zumuɗi za a tafi Daɓe. A je a haɗu da Bintu a can a manta da mu ko?
Wa? Tab, ai idan muka ga an kwan biyu ba su kira mu ba, waya za mu ɗauka mu kira Prince Bello mu ce ka kawo mana su yanzu yanzun nan. A to.
Kin ga Zainab, zo mu je. Sai Umma sun sani a gaba kamar wasu kakanni na. Sai zolaya ta suke.
Anti Halima, zan zama 'yar zaman ɗakin ki.
Ye?
A ina?
Zainab.
Mu kuma ku ban mu dawa. Kin ji su fa?
A to.
A'a. Ba su isa ba.
Cap.
Ai sai kewar te mana yawa.
Yanzu haka na san ana can ana ta shirye-shiryen sa rana. Bintu dai ta kusa ta tarbi 'yar uwarta. Abdul, ya na ga kamar kai baka cin abincin ne?
A ranka ya daɗe. Gani na yi kamar ban kai matsayin in sa hannu in ci abinci da kai a ƙwarya ɗaya ba.
Wallahi ni kaina idan na saka abincin a bakina da ƙyar nake iya haɗiye shi saboda jina nake kamar zan nutse.
Ba ku ga tun ɗazu kaina a ƙasa ba.
Ni kaina ranka ya daɗe. Wallahi da ƙyar nake cin tuwon nan. Ina nake tsaya.
Allah sarki. Saboda kasantuwa ta hakimi kuma shugabanku, ko kuma saboda ina ɗan sarki ne?
Ai ranka ya daɗe, abin ne ya yi girma da yawa gaskiya.
To, haka ne. Amma dai na san cewa a duniyar nan babu wani sarki da ya kai farcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi da girma da kima da daraja.
Gaskiya ne. Tabbas mafificin halitta.
Annabi fa zaɓaɓɓen Allah wanda babu wani ɗan adam da ya kai shi matsayi.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Idan muƙami ne, shi ne annabin ƙarshe, shi ne annabi ɗaya da aka aiko shi ga dukkan duniyar nan.
Gaskiya ne.
Amma bayan shi, kowane manzo an aike shi ne zuwa ga wata jama'a ko wata ƙasa.
Allahu akbar. Allah ka nuna mana manzon Allah.
Annabi fa shi ne wanda ba ma ƙasa kawai yake mulki ba, sai da dukkan duniya ta zama a hannunsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne kaɗai wanda a lahira zai iya nema ma bayin Allah ceto da izininsa.
Wannan gaskiya ne.
To bari ku ji. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yakan ci abinci a ƙwarya ɗaya tare da sahabbansa.
Allahu akbar.
To waye ni? Waye ubana? Ko uban ubana?
Gaskiya ne. Idan ana maganan annabi, kowa ba kowa ba ne.
Gaskiya ne.
Ba ma abinci a kwano ɗaya ba. Annabi har wasa da dariya yakan yi da su kuma su zauna a shimfiɗa ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya zama a kan karaga a can sama, su kuma su zauna a ƙasa. Baya rufe fuskarsa ko ya ƙi amsa gaisuwa wai sai wasu su amsa masa. Annabi yakan yi musabaha hannu da hannu da sahabbansa. Amma mu a nan al'ada ta yi nasara. Sarakuna ba za su iya miƙa wa mutum hannu da hannu su yi musabaha kamar yadda addini ya tanadar ba. Waye kai da za ka zauna da sarki a shimfiɗa ɗaya? Waye kai da za ka ci abinci ƙwarya ɗaya da sarki? Waye kai da za ka yi wasa da dariya da sarki?
Wai, bar magana.
Ai kuwa babbar magana baraya. Saboda Allah ya hore mu da mu koyi da manzansa. Saboda shi ne ya fi kowa kyawawan ɗabi'u. Shi sa ake so mu koyi da shi a zamantakewa ta iyali. Da mulki, da ci, da sha, da sutura, da magana, da kyawawan mu'amala, da komai ma.
Ai ranka ya daɗe, namu tsarin daban ne.
Ni dai a nan Daɓe Zan canza tsarina. Zan yi ƙoƙari na yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'ata su ne mashawartana kuma abokaina. Da su zan riƙa tsara komai insha Allah. Sannan kuma ina yi muku nasiha da ku ji tsoron Allah.
Insha Allah.
Ku zama masu amana. Kada ku yi butulci, kada kuma ku zama masu girman kai. Ku sani, na zaɓe ku ne amintattuna saboda na yarda da ku. Daga ƙarshe, ina roƙonku, don Allah, ku taimake ni yadda zan fita kunyar jama'a a nan daɓe da ma inda za mu iya tsintar kanmu a nan gaba.
Ya Allah, kar ka nuna min ranar da zan ma wannan bawan naka mutunci.
Ranka daɗe, wallahi Kyauta ce ta faɗi wannan, amma na ɗau mataki a kanta tuni. Na kore ta gidansu, gidan Ɗantani mai dusa. Wallahi ranka daɗe, wannan mata ta zalunce ni. Babban abin da ya fi damuna, wannan al'amarin wallahi zai iya haddasa mutuwar wani.
Mutuwar wani kuma? Tafi da wa zai mutu?
Ranka ya daɗe, ga can Badariya a gida ba ci ba sha sai kuka take yi. Ranka ya daɗe, tun da wannan al'amari ya faru ko ruwa bata sha ba, sai dai irin wata shishika take yi. Ma'azam, Ma'azam, Ma'azam. Wallahi ranka ya daɗe, sanka ya ratsa zuciyar Badariya fiye da duk yadda kake tunani. Babu wani birni a cikin zuciyarta wanda sanka bai mamaye ba. Yarinyar nan ta yaba da kyawawan ɗabi'unka da kyan fuskarka da kuma kyan halayenka. Ta yaba da daraja da isa da cikar kamala irin taka, ranka ya daɗe. Yarinya tana munna ta fi kowa sa'a a duniya, amma Kyauta Algunguma ta zo ta rikita lissafi, ta datse rayuwar masoya. Ranka ya daɗe, abin da na zo in gaya ma babban abu muhimmi, wallahi idan Badariya ba ta haɗa ido da kai ba a daren yau, wallahi ranka ya daɗe, zuwa gobe da magariba, ranka ya daɗe, sai dai ka taho da likafani.
Subhanallahi. Insha Allahu tafi da haka ma ba za ta faru ba. Akan so za ta mutu?
Ranka ya daɗe, ai so yana kisa, wani lokacin ma dafin so wallahi ya fi maciji. Masana soyayya sun ce wanda bai kamu da ciwon so ba bai san abin da ake kira masifar zamani ba. Ranka ya daɗe, ka ga yadda hawaye ke yawo a kwaroron fuskar yarinyar nan? Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Hala labarin Laila Majanun bai taɓa zuwa maka ba? Ko kuma Romeo da Julius? Ai idan ka kalli Titanic, abin da ya faru da gaske, ai an sadaukar da kai akan soyayya, wanda yarinya yaron yarinya a kafaɗarsa yana ƙasa tana sama, a haka Allah ya karɓi rayuwarsa. Kai ko kaga an sadaukar da rai. Wallahi ranka ya daɗe, Badariya tana iya mutuwa irin na Nuri. Ai ka kalli fim ɗin nan na Nuri India, ranka ya daɗe, ai ka ga Nuri kashe kanta ta yi. Ko da ike ranka ya daɗe, ka gafarce ni, a lokacin kuna yara mama ta je da ku an buɗe sabo, Turawa sun zo da sinima garin nan.
Ya isa dan Allah tafi da haka. Ya ka ruɗe kana ta batutuwa haka kamar baka cikin hayyacinka? Anya lafiya kuwa?
Ranka ya daɗe, ina fa lafiya. Ai dole na fita daga cikin hankali na, ranka ya daɗe. Zan rasa ɗiyata, soyayyarka za ta kashe ta.
Ba za ta mutu ba tafi da, insha Allah.
To ranka ya daɗe, Allah ya yarda. Ita wannan yarinya tana shaƙan numfashi, tana ba uwarta wasiya, tana cewa ni ba mulkin Ma'azzam nake so ba, ba sarauta ba, kuɗi ba. Shi kurin nake so da irin halayensa, domin shi ne miji adali wanda zai iya riƙe ni ko da mulki ko babu. Yarinyar nan ta ce tana son ka.
Tafida, akwai abin da ya kamata mu ƙara yi yanzu.
Eh, ina jin ka ranka ya daɗe.
Abin da nake so da kai shine mu bar maganan nan tsakanin ni da kai. Ka faɗa wa Badariya ta yi haƙuri. Zan ci gaba da rarrashin mama insha Allahu har zuwa lokacin da za ta yi haƙuri. Ka ji ko?
Ina jin ka ranka ya daɗe.
Tabbas mama tana so na. Idan ta ga na dage sosai
Na kuma kafa mata hujjoji. Ta tabbatar da dalilai na masu ƙarfi ne. Sannan kuma ta fahimci irin son da nake mata. Za ta iya yiwuwa kawai ta kafa min sharuɗa ta yarda da abin da na zo da shi.
To Allah isa. Da ka taimake ni, ranka ya daɗe, kuma a gaya mama Badariya jikar Tafi da Umar ne, kakanta mahaifina aminin mai martaba mahaifinku ne. Kuma ya rayu da kakanku Sarki Abdullahi. Tafi da Umaru ba a san shi da cin amana ba. Kakanku ma ya yabe shi, haka ma mahaifinku ma ya yabe shi. Sirkan da mahaifina ya mutu da su na kakanku da mahaifinku wallahi ba su da iyaka. Ranka ya daɗe, Badariya 'yar gidan nan ce, a gaya wa mai ɗakin gabar don Allah.
Shikenan Tafida, kar ka damu, komai zai wuce. Zan je in ga mai martaba saboda ina da zama da shi, ka je kawai. Zan neme ka.
Ranka ya daɗe, na barka lafiya. Allah ya wuci fushin zuciyarka. Duk abin da zama daidai Allah ya kama na shi. Allah ya kau da ɓacin rai. Allah ya biya muku buƙatunku kai da Badariya.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Sugar.
Spice by Mina, ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Shuga, wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba ne.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare. Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki.
Ƙamshi mai daɗi Spice by Mina.
ga abincin iyali.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe mu adireshin mai lamba 62 EII da Suki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Assalamu alaikum. Ba ki amsa sallama?
Wa alaikum salam. Kaka, ya na ga duk kayi wani iri. Gaba ɗaya a birkice kake. A taƙaice ma kaka, wani tashi kake yi. Me yake faruwa?
Amma dai ni ne ai.
Kai ne.
Kuma ni ɗin kike so ki gani. To, idan ci min mutunci zaki, dama ba riƙe ni za a yi ba ko riƙe ni aka yi sai na yi tafiya ta.
Shikenan, ka yi haƙuri don Allah. Ka tsaya mu yi magana.
Na jinki.
Har yanzu kana da burin ɗaukan fansa akan Bintu?
Idan ina da shi, me zai faru?
Ka san cewa mai martaba ya kori Yarima Bello daga Gusa?
Wa ma ya sani. Abu ne da aka ɗaura a social media. An kai su ƙaramin gari daɓe. Haka ne ko?
Eh, haka aka ce. Saboda daga shi sai Bintu a garin. Babu kowa a tare da su sai wani ɗan ƙaramin ɗan sanda. Shi ma kuma a yadda zance ya zo, idan dare ya yi tafiya yake ya kwanta.
And so what? Me haɗina da haka da kike gaya mu?
Ina yaranka?
Ban san inda suke ba.
To ka nemo su. Saboda lokaci yayi da za a je daɓe har cikin fada a ɗauko Bintu. Kowa ya rama rashin mutuncin da ta yi masa.
No. Count me out. I don born again. Duk wani abu na mugunta ko zalunci, ni yanzu na tuba da yin shi.
Ai ɗaukar fansa ne kaka.
Fansar ƙaniya. Uwar me ta yi mun to da zan ɗau fansa? Idan da wanda za a ɗau fansa a kansa, ina ji ni ne da mahaifina. Saboda mu ne muka cutar da su, ita da mahaifinta. Kin ga kuwa a kan mu za a ɗau fansa.
Shikenan yanzu. Kaka, a wannan aikin akwai 10 miliyan naira. Kuma na san a yanzu kana buƙatar kuɗi. Idan aka yi la'akari da halin da kake ciki.
Kin san miliyan 10 so nawa ne rejecting? Kin san kuɗin da na tura daga banki na wanda ba wanda ya san da su sai ni na san da su, ko mahaifina bai san da su ba, saboda ba kuɗi ne na halak ba, kuɗi ne na haram. Na tura sama da biliyan 1 wacce ba wanda zai san akwai ta, amma ba kuɗi ne na halak ba. Haka na tura haƙƙin mutane da a ce ina so ba zan tura ba. Naira 1 ko naira 10 idan dai ta haramci ba na santa.
Kaka, kamata yi ka fahimce ni, saboda babu wanda zai yi wannan aikin sai kai.
Wayanda za su yi wannan aikin suna da yawa a gari. Ni ba zan yi ba. Kuma kar ki sake nema na akan irin wannan abu. Idan kika takure ni, ba lalle ne in iya riƙe kaina daga tayar da tuban da nai ba. Na zo ne mu ƙarƙare duk wata mu'amala ni da ke. Don Allah.
Kaka.
Ki haƙuri.
Kaka! Oh my God.
Assalamu alaikum. Baba.
Tanimu Dari.
Na'am, tashi.
Baba na jika ce ba.
Baba na ce ma.
To dadan da ba za turancin naka ne ya kare ko ku menene da ba za ka kira ni da turanci ba? Sai dai baba gatsau gatsau.
Ka yi haƙuri ba.
Ko dan kuɗi na sun kare? Ya?
Ba nan ne ya kawo ni ba.
To.
Na zo ne in sanar da kai cewa idan Allah ya kai mu washe gari gobe da safe zan yi wata 'yar tafiya.
Tafiya kuma?
Insha Allah.
Tafiya ko ku dai anguwa ka je ka dawo?
Tafiya zan a matsayinka na mahaifina. To ya kamata in sanar da kai.
Za ka luka ga uwa duniya kenan.
Eh.
To. To ni Mudari ba zan hana ka ba. Na san duniya ta koya maka abin da ta koya maka ba yanzu. Baya ga irin darasin da na baka na duniya, dan zaman mu ɗin nan hannun mutanen nan, kai ma wata duniyar mun kara daga ni har kai mun ƙara koyi wani darasi. Wannan ne kaɗai zai sa in ce na yadda ka kama hanya ka tafi. Amma dai ka riƙa sa karatun da ka koya na gogewar mu ta duniya a kanka a ko'ina kake. Kar ka sake ka taɓa kayan wani, wallahi ka ji na gaya maka.
To.
Eh. Allah ya sauke ka lafiya.
Wallahi da gaske Umma, Bintu tana da ciki.
Lamari ya ɓaci. An haɗa jini da Bintu. Wataƙila mai ɗakin gabas idan ta samu labarin nan za ta iya ta haɗe zuciya ta mutu.
Umma, ba mama ba kaɗai ba. Wallahi ko mai martaba ba zai so ya ji wannan baƙin labarin ba.
To yanzu me shawararki? A ƙyale su kenan a bar maganan ko?
Umma, in dai mai martaba zai cutu da jin wannan labarin, bai kamata ba a gaya masa.
Har da ita mai ɗakin gabas kenan. Duk a ƙyale su.
Umma, dan Allah, ina so ki bani dama. Zan zubar da cikin Bintu.
Duk abin da kike so, shawara ko kuɗi, in dai akan wannan niyyar naki. Fa'iza, na baki dama.
Na gode, Umma.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.